Bismillahir Rahmanir Rahim. Marucin Kan Dutse kashi na 57. Kin yi hikima Rama, na fahimci nufin gidan yaro ba a sa shi ga zancen kishi. Yin haka hauka ne da batan kai, baka san me riƙe maka yaro wata rana ba. In babu mutuwa akwai rabuwa. Mata mu kula don Allah da wannan kishiya ba ta iya waɗanga komai sai in Allah ya nufa. Ba ce ta kazare ba, amma da Rama ta shiga da su, to shi ma wani ɗan hikima ne na gyara zaman gidan haka nan. Ta ce kin zauna abinci fa? Ta ce mai girki ta kai mishi abinci ko anti shi yasa ai ban yi batun kaiwa ba. Ta ce to wata sabuwa ana dai drama a gidan nan wallahi. Kafin na magana sai mai daɗi ya shigo mata yana cewa na ce wa Rahama ta kawo min abinci amma na ji shiru. Ta ce da ni kin ji kuma wai a kai mai abinci. Na ce dama na san rigima za su shi sa muka ba su guri ba daɗi kullum yara suna ganin irin wannan fitina haka. Ta ce tashi mu je da abinci mu ji me ke faruwa. Na miƙe na ɗauko basket ɗin da muka shirya kayan abincin na fara fita da su. Anti ma ta bin da soft drinks ɗin da na riga na tofe su da ayan Allah ciki muka kai mai. Muna shiga tana fitowa a fusace daga falon. Da gani an yi babu daɗi a falon lokacin ta ce da mu munafukan banza kai wallahi sai kun gane kun shiga hurumi a gidan nan. Ni kan na jera masu kayan abinci Bashir na ma anti Sheri wai uwar gida sarautar mata. Ke Sade wai meye sirrin wannan abun ne haka? Ta ce Allah ya ce na gaskiya aikan Allah ya barki da Allah ya barki da besti. Daga inda nake duke na ce amin. Ina gama na miƙe na bar falon da kallon sha'awa. Kai mutumin yaya haka kuma in ji Bashir. Ta ce ka san amarya ce fa ga ta yar shila ban ga laifin shi ba. Ai wata nawa raban shi ba da ita haka. Bashir ya ce iko Allah wai ke Sade wace irin mace ce? Ba ki ko jin ɗar a cikin ranki kan yarinyar nan haka wai? Ta ce na faɗa ma ya Allah ko baka gane ba. Har yanzu ne abin ai daga Allah ne. Yanzu dai zuba mana abinci mu ci da baka guri ni dama an kwaɗaita min ne na tsaya na ci kawai. Ya ce a'a bar ta da zuba mana kada ta ce kuma bayan ta kada ta ce bayan ta sai karye yanzu lallaba abina nake don na san halin kaya na sarai. Shi ya miƙe buɗe sai ƙamshi da ya dake hancin ya ce no wanda ka kori kayan shinkafa da miya don na san shi ne abincin nasu. Sun ji sosai suna hira su uku sai da suka gama ne Bashir ya musu sallama ya tafi anti bata fito ba sai washe gari da safe ni na kwana da yaran a guri na. Washe gari ma ni na haɗa breakfast na haɗa komai na kai musu sai da ta karya ta fito ta same mu zaune. Ina shirya yaran za su islamiyya dan ba boko a lokacin. Dan muka shiga gaida ita ta amsa mana cikin fara'arta nake cewa da ita. Yanzu nake son wai da na haɗa muku fruit salad da kai muku gashi kuma kin fito. Ta ce kai bar shi kawai Rama ki huta kawai sai an jima ni zan ma kwanta ne yanzu bana jin daɗi wallahi. Subhanallahi me kuma yau kuma anti ko a ɗauko maganin ki ki fara sha kafin ki kwanta ko? Ta ce kai Rama mutum na shan magani kullum abu jiya wa yau ni na bar wa Allah. Sani kuma menene hakan na gaji wallahi Rama. Miƙewa na shiga na haɗo mata maganin tare da ruwa na kawo mata. Ta sha sai ɗan wani lokaci ta koma ɗaki ta kwanta. A raina na ce wai ko anya ba jifa ne ke damun wannan baiwar Allah ba haka mace ba dama ta sake da mijinta sai ciwo ya taso mata haka. Tunda ta shiga har muka gama abincin rana bata fito ba haka na ɗan daure na kai mata yana gida tare da yan uwan shi. Na same shi a falon tun aure na da daɗi yau sai yau daga Ibrahim. Ko na shiga suna yan dararrakun su yana gani na sha toka na gaida su na aje abincin ban tsaya ba don ba hijab ko gyale a jikina a lokacin. Tun shigowa na na ga kallon da daɗi ya watso min na sha jinin jikina har na kai ƙofa Mubarak ke cewa da ni. Ina Sade ta shige ne bai ganta ba tun da ya shigo gida. Na ce ayya tana kwance ba ta jin daɗi jikinta ne shi sanya ba ganta ba. Ai duk suka ce Allah ya bata lafiya a ga yadda ita. Sai bayan la'asar lis daɗi ya shigo fat ɗin namu inda ya samu daga ni sai Gaji da Fatima a lokacin mai fat ɗin na ciki ta tashi har na shafa kanta har na shafa kafanta da tace yana mata nauyi magani. Na fito daga kicin ɗin ina sanye da wando tight da purple da ɗan riga mai ƙaramin hannu ya matuƙar matse min jikina komai na suna jikina a bayyane yake ɗin. Kai sun matuƙar ɗaukar jikina sosai. Sai nake cibis da shi ya shigo falon bai damu da wai Gaji na nan ba ko Fatima da ya gani ba uwa ba. Ya wuri na tare da kamo na a jikin shi. Allah ya sa ta hanyar kicin nake ba kusa da su ba sai dai ai suna iya hango mu daga inda suke. Yar gumin tare da matsayina a jikin shi yana faɗin ke baki da hankali ne ga maza zaki shigo falo ko ɗan hijab baki saka ba. Madadin su gama kalle min wannan jikin da kike ɗaukar hankalin mutane da shi. Na ɗago na ɗan kalle cikin ɗan murmushi na ce da shi. Ni ya ban san suna ciki ba ne ba kuma na riga da na shigo falon ko? Ni dai bana so haka please. Na ce to ai hakan na ga kowa ma yana shiga baya ya rufe jikinsa. Ai kowa kika ce kowa irin nashi surar daban ne. Su ma ai ba da son raina suke wannan ɗabi'a ba. Na ce na bari daɗi ai mun afuwa na yau ne please. Ya ce na ƙi idan sai na hukunta ki ga hakan. Ga wannan mara hankalin a falon ina ganin shi sai da ya kalle ki wallahi. Na ce ai haƙuri. Ya ce na ji. Ai an ce matar na tuba ba ta laifi amma ni gaskiya an min laifi don haka ki kula. Na gode. Na ce ni dai so nake ya sake ni kada mai ɗakin ta fita same mu haka. Ta ji zafi don kishi kishi ne.
Shi ko ya ƙi saki na, sai ƙoƙarin mu haɗa ido da shi yake, ina kawar da kaina kar abin ya min nisa. Na dai samu ya sake da ƙirar juya zuwa ɗakin anti, ni kuma na gyara rigana da ya squeeze. Muna kicin na ji Gaje ta ce, "Rama, kin dai shigo gidan nan da kafar dama, mai gidan nan naku ban ga macen da yake ji da ita ba haka ba a ran shi ba. Dan bai iya ɓoye son shi gare ki ba a gaban kowa wallahi, sai dai sauran su yi haƙuri akan haka. Don ko ita uwar ɗakin namu ta san da hakan, don ta leƙo tana ganin ku a haka daga ta koma da sauri ciki." Na juyo gare ta da sauri na ce, "Gaje, dole anti ta fito yana riƙe da ni?" Ta ce ta fito amma tana ganin ku ta juya ciki da sauri. Na ce, "Subhanallah Gaje, shi da shi nake gudu wallahi, amma shi daɗi ko a jikin shi ga haka. Ni yanzu ya zan kalli anti don haka cin amana ne kamar ne mata hakan da ta gani." Hakan ne ya daure na ci gaba da aikin da ke gabana, sai dai zuciya na yana ci gaba da rashin daɗi. Dadi yana shiga ɗakin anti ya same ta zaune a saman gado ta dukar da kanta ƙasa, ya ce da ita, "Kin tashi kenan ashe?" Ta ce, "Na tashi. Ka gama rungumar naka da kake yi?" Ya ce, "Runguma kuma rungumar wa?" Ta ce, "Wannan ai rashin adalci ne yaya, har falo na zaka zo kana rungumar mace haka a gabana. In za ku iskancin ku yi a bayan ido na mana, amma ba sai an zo a nan ana ci min fuska ba haka." Yace cikin mamaki, "Iskanci fa kika ce Sa'ade? Matar ta da na riƙe ina mata wonin ta shigo falo ga maza babu hijab a jikinta shine iskanci kuma? Ni dai ban sa haka nan gaskiya, ai duk abin da za a yi a bayan ido na ya fi mini." Nace ba ni so daga yau, ka ji na faɗa maka gaskiya. Sade, kina ganin ni zan ci amanan ki ne ko Rama za ta ci amanan ki kike gani? Idan kin mana wannan zaton wallahi dukkan mu baki mana adalci ba gaskiya. Tace ni dai na ce bana so, na faɗa ma. Yace idan baki son na riƙe ta tana matsayin mata na sai ki raba auren kowa ya huta, ba shikenan ba. Kallon mamaki yake mata sosai. Bai tsaya karasa maganar shi bai juya ya fice daga ɗakin rai ɓaci. Na ga lokacin da ya fito hakan rai a ɓace ya fice daga fat ɗin, bai ko kalli inda muke ba ma ya fice. Ashe akwai ta kenan. To ni me kuma laifi na ga haka? Don ai ba ni na riƙe shi ba, shi ya zo ya rungume ni kuma na ƙwace kaina ai daga gare shi. Bai da na shiga ba sai dai ita ma bata fito ba, haka na daure na shiga ina faɗa mata an gama abinci. A ɗebo mata nan ne? Ta ce fuska a ɗaure, bar shi idan na tashi zan ci. Idan na tashi ci zan fito ne, zan fito da ci ai. Ta ce to wanka fa ko za ki ji daɗin jikinki? Rama, dole ki ne bar ni please, bana jin son surutu yanzu nan. Yadda nake jin nan bana jin daɗi wallahi. Ta ce Allah ya sauƙa. Na fice su bi su ban ji daɗin yadda ta yi min ba, amma yaya na iya. Na shigo ai na shigo cikin su ne. Ni kan ban koma ba, ne zama na da yaran a falo sai da suka ci suka yi barci na ja fatan muka koma fat ɗin mu. Ko sai da safe ban tsaya na yi mata ba, dan ta san ni ma ƴa mutunci ya kamata ta yi min uzuri ai tunda ba ni ta ga na riƙe shi ba. Da safe ba da na tashi ban shiga gurin ta ba da wuri ba, sai da rana ya ɗan yi sosai na shiga na je ɗakin ta na gaida ita. Ta amsa min kada ran kada ha, ban tsaya ba na juya na fita. Mun da zauna na hira da yaran tana jin mu suna ficewa muka bar fat ɗinta. Tunda ta ce ba ta son surutu, me zan tsaya yi har laifin na ya fi wanda take tsammanin na yi ta ƙara min wani. Ban fito ba muna cikin da Fatima. Kallo take ni ko ina son ina, sai dai raina babu daɗi har lokacin. Da dare na ja Fatima muka nufi fat ɗinta. Tana zaune a falonta muka gaida ita, ta ce, "Fatima, kina gida ashe?" Ta murmushi ta ce, "Ina na Hajiya, yaya jikin? Mun baki guri ne kada mu dame ki, kina son hutu shi sanya baki gan mu ba." Ta ce okay. Ta fahimci magana kamar ƙaramar yarinya ce mata, ta ɗago kai ta kalle daga ta ga ina magana a hankali da Junior yana kaɗa kai, shi ma yaron alamar amsa min yake. Muna ta hirar mu da yaran, ta mayar da hankalinta ga wayarta, mu ma sha'anin mu muke ta yi. Sai wani ɗan lokaci na miƙe na musu sai da safe ita da ke barin mu yau ni na barta a gurin muka fice ta bi mu da kallo. Ranar daɗi ya ci ya sha daga shirin Hindatu da ta mai wanda ta tabbatar da babu sauran wata mace da zai ƙara kallo a gidan da sunan sha'awa kuma. Dan ba ƙaramin kuɗi ta kashe ba ita da uwarta kanki dan kan shirya ta kawai wai dan kada wata mace ta zo ta zarce ta a gidan. Dan su a ganin su babu wata mace a gaban shi da ta wuce ta, sai gashi na zo ina yadda ba su ba ko kaɗan ba a gidan. Dan su in ta san ransu ne kowa ma ya fice bata daga ita sai shi, wanda hakan kowace mace ke burin gani a gidan mijin nata. Sai dai abin mamaki ga iko Allah, da safe ina barci na da hutun da muke yi, na ji ana shafa ni a hankali. Da ƙyar na buɗe ido na don ina ganin kamar mafarki nake, sai da abin yayi yawa ne na buɗe idanuwa na. Dadi ne ke shafa ni san ran shi, na ce, "Daɗi, please kada mu shiga haƙƙin wasu, please, ba ni ce ke da girki ba." Yace and so what? Sai aka ce kuma kada na taɓa matana don wata can. Na yi ƙoƙarin hana shi amma nauyin da ya mini a jiki na kasa ɗaga shi. Sai da na ga yana son wuce gona da iri da tattara ƙarfi na na ture shi gefe ɗaya. Ya ɗan kwanta da kafaɗa ɗaya yana mai da numfashi yana cewa, "Wai Rahama, za ki hana da abin da Allah ya halasta min akan ki?" Na ce, "Daɗi, ba ta wannan sigar ba na cin amanar zama tare. Dadi, hakan da kake son yi ni ma idan abin ba zan ji daɗi ba."
Ina jin haka na ji ya tsaki, ya miƙe ya gyara rigar shi ya fice daga ɗakin. Ran shi a ɓace na ce a raina ya fi min dai. Barcin da ban koma ba kenan. Na miƙe na shiga wanka, na fito na gyara jikina. A fatin anti na samu Fatima don tun shigar shi ta ce ta fice sashen mu. Gashi ta ce yau fa Hajiya jikin nan sai a hankali, don tun safe kwance take bata fito ba, ko gado bata sauko ba. Na dafa ɗakin da sauri nake cewa, "Anti, ashe kuma jikin ne yau babu daɗi haka?" Da ƙyar ta buɗe ido ta ce da ni, "Wallahi Rama, ba na jin daɗin jikin na gabaki ɗaya dubke min." Na ce bar na haɗo miki tea ki karya ki sha magani ko? Ta ce da ni ban jin cin komi yanzu. Na dai fice ban bi ta kan nata ba. Na haɗo mata tea mai kauri na kawo mata. Da ƙyar na kama ta sha tea ɗin, na ɗauko maganin da na haɗa mata ta sha ta koma ta kwanta. Sai na ga ta ɗan fara zufa a hankali. Ina zaune gefe na ce, "Anti, Daddy ya sani kuwa kina jin jiki haka? Ya san kina jin jiki haka kuwa?" Ta ce ya shigo da safe da ina kwance. Har ta ɗan sauƙi zuwa yamma kuma sai jiki ya motsa mata. Haka muka kwashe ta zuwa asibiti ni da Gaji, dan bai dawo gida ba shi. Mun isa asibitin sai da aka bata gado kusan awa 2 muna kanta. Ya shigo nan duk ya ruɗe, hankalin shi ya tashi sosai. Bai daɗe da zuwa ba wayar shi ya ƙara, ya ɗaga da alamar tambayar shi aka yi ce, "Eh, na dawo, na fita, ga na asibiti wurin Sa'ada babu lafiya." Ta ce to tana jiran shi don dare ya so mai a lokacin. Ya ce da ita, "Ban fasa rashin imani, kina jira na me zan zo na miki wanda yafi wanda nake yi nan yanzu?" Ya tsaki ya kashe wayar shi. Barci take, an samu numfashinta ya dawo daidai. Ya kai dare sosai tana barci, bata ma san ya zo ba har ya tafi. Rana a gurin anti muka kwana da Gaji, ban yi barci ba, ina zaune a kanta cikin damuwa da halin da take ciki. Sai kusan 3 na dare ta farka ta sauke idanunta akan kan mutum ɗakin da kallo ta ce, "Rama, kwantar da ni suka yi ko?" Na ce, "Eh anti, saniya jikin naki?" Ta ce da sauƙi Rama, san da ƙoƙari kin ji, na gode. Na ce haba anti, bari gode min don Allah. Allah ne baki lafiya ki koma cikin yaranki lafiya. Ta ce to amin Rama. Barci ya ƙara ɗaukar ta sai da na yi sallah na ɗan rintsa kaɗan, shigowar Daddy kuma ya farkar da ni, ban ƙara kwantawa ba. Ta samu sauƙi sosai bisa ga yadda aka kai ta da daren jiya, don tana ɗan miƙewa zuwa banɗaki ta kuma zauna idan ta gaji da kwanciya. Ban je gida ba, haka na zauna da ita, komai nake mata ina bata kula da ya dace sosai. Abinci ma ba cin sa nake yi ba, sai dai na ɗan taɓa na bar shi, ban iya tsayawa na ci don damuwar da nake tare da shi. Babu wacce ta zo duba anti har da dare muna tare da ita, sai yan uwanta da ke shigowa duba ta jefi jefi. Sai bayan sallar magariba sai da Daddy ya dawo tare da doctor ɗin suka shigo ɗakin da ya ɗan duba ta, ina mishi bayanin improvement ɗin da ke samun da ake samu dangane da ita. Ya ce wa Alhaji na tambaye ka, wannan yarinyar ta gidanka wani likita ce ita ma? Naga ta san komai akan harkar mu, haka wancan karan ma na ga ta yi. Ya ce insha Allah da ɗan lokaci za ta zama kamar ka ita ma, don shi take karantawa yanzu haka. Ya ce very interested, amma tana da ƙoƙari wallahi, don ta san aikinta sosai wallahi. Ina son na ga mace na aikin likita don yana da kyawu hakan, sai dai matan mu ba su sanya haka sosai. Muna da ƙarancin likitoci mata a arewa, amma a kudu suna da su sosai don sun san amfanin haka a gare su. To bayan likita ya fita ne Daddy ya ɗan ƙarasa gurin anti yake cewa da ita, ya take ji yanzu? Tace da sauƙi, kanta da kafarta ne kawai ke mata ciwo. Ya zauna ya jawo ledar lemu yana matse mata a hankali yake miƙa mata tana sha. Sai da ta sha lemu sosai ta ce ya ishe ta, ya bar ta haka nan. An ɗan taɓa hira ya inda nake ce, "To ke yaya, mu je ko?" Dai sauran ɗaukar kaina yana kallon shi da cewa, "Daddy, nan fa nake zaune tare da anti." An ta ce, "Rama, tashi ki bi mijinki mana. Ba ki da tausayi ne? Ya shirman shi da ke da zaki zauna a nan?" Alhamdulillah ai na samu sauƙi, ga Gaje tare da ni da kuma Hafsat wata yar uwarta ce ta zo tana zama da mu. Ban so ba banda yadda zan yi haka na miƙe hankali don shi har yayi musu sai da safe ma ya fice. Ni ma na musu sai da safe na fice daga ɗakin, na same shi a mota yana jira na. Na shiga ban yi magana ba har ya tada mota muka kama hanya, babu wanda ya magana a cikin mu. Ya tsaya hanya ya yan sayayya muka nufi gida. Muna shiga na wuce fat ɗin mu, ya ce na zo na ɗauki leda ɗaya da kai wa yara su ci. Na goma na karɓa na shige abina. Suna falo suna gani na suka taso suna cewa ba su ganni ba tun da safe. Ina na je? Na ce ba ku san momi ba ta da lafiya ba ne ba halan. Allah ya bata lafiya suke faɗi. Na ce amin. Na miƙa musu leda kaza ne da fresh milk. Na ce su ci su sha sai a kwanta. Fat ina na nufa na gyara jikina yadda ya dace, na fito na sa su suka kwanta. Fatima ta rufe gida, na nufi wurin Daddy da shiri na. Na shiga da sallama na samu shi ma ya fito wanka, ya ce da ni, "Ki rufe ƙofa ki shigo min da ledan nan, yunwa nake ji sosai." Na ce baka ci abinci ba ne ba Daddy? Ya ce wa zai bani tunda ke da zaki bani bake tunani na ba. Ba kuma yake son ya tuna da ni. Na ce Daddy, ba haka ba ne ba, kaga an tana son kulawa. Ya ce ba mutane ne, babu mutane ne a gurin Rahama, ni ne ban san kulawa ba ko me? Na ce na ga ita ba ta da lafiya ne ai. Ya ce to ni ba kyauta min ba. Ki ma zo mu dawo gida amma kika tsaya mun gardama a gaban mutane. Na ce Daddy, ka haƙuri idan ranka ya ɓaci don Allah, ba wai na yi hakan da wani manufa ba ne ba.
Ya ce da ina da ke saurin ban haƙuri idan ki yi laifi, ko mutum na son kama ki da laifi sai ki kashe mai jiki da ban haƙuri. Ba ni naman na ɗan ci ko kaɗan ne. Na miƙe na ɗauko mai leda na ɗora saman plate ɗin da na shigo da shi daga falon. Ni da kaina nake yaga mai yana ci har ya ci sosai, sha milk ɗin ya fahimci ya ji na fahimci ya ji yunwa sosai ashe. Na kawo mai ruwa ya wanke hannun shi ya hau gado, sai da na zubar da ruwan na kawar da kayan da wanke hannu na shigo ɗaki na samu har ya kwanta. Ni ma kwanciya na yi, na ji ya jawo ni jikin shi yana sauke numfashi. A sannu ya fara aika min da saƙonni wanda ban san lokacin da fara maimai da martani ba. Haka ya jefa ni da shi cikin wani duniya da ban taɓa shiga ba ko da a mafarki ne. Ranar mun murji junanmu don ya mantar da ni damuwa akan komai na duniyar nan. Sai ka ci a ranar ne muka fara sanin junanmu da shi. Na yi mamaki wannan mahaukacin son da Daddy yake gwada min, kamar da ya dawo bai kwanta da kowace mace ba a gidan shi sai ni. Wata 4 da kwanaki ai ba wasa ba ga ma'aurata. A tare sai da muka gaji don kanmu, ba mun gudura da juna ba ne ba, haka dai muka ƙyale junanmu. Gashi Daddy ya kai jarumi wurin iya sarrafa mace, gashi bai da saurin gamsuwa, sai ya kai ga more buƙatar sa a kanka. Ya kuma tabbatar ke ma ɗin kin gamsu da shi sosai yake sauke gajiyar shi gare ki. Ɗaki ya tsinda ɗan lokaci guda, saɓanin kuka ne ko haniniya irin na ingarman doki da yake saboda irin neman da yake kwasa a wajen na ranar. Na je furza da iska ta da ginowa inda nake, na yi laƙwas a saman gado, ya ɗan yi kamar murmushi ya ce, "Rama, ke komai naki na daban ne, ko me yasa koyaushe nake jin ki tamkar a ranar na fara sanin ki na kullum sai ya zarta na baya?" Da cewa da aka yi mata suna suka tara, amma kowace da kalan ni'imarta a jikinta. Wai shin me yasa nake jin ki koyaushe daban da sauran ne? Na lamshe ido na a raina na ce, ba wai komai ba ne, baiwa ne na Allah da kuma gyaran mai gyaran harka wannan karan kam. Ya ƙara rungume yana sansanar sumar kaina, ya lamshe ido shi a hankali, idanun shi a hankali barci ya kwashe mu. Da safe haka ba bai bar ni ba, sai da ya ɗebi rabon shi na samu na fito duba yaran don hankali na yana gurin su. Na samu Fatima ta yi musu abin karya, na haɗa a gurguje na Daddy da wanda za a kai asibiti ne. Wanka na shirya muka tafi dubo anti da jikinta. Kallon ɗaya zaka yi Daddy ka sai yana cikin walwala da kuzari a tare da shi. Mun shiga, tana zaune saman kujera, muka gaida ita, take tambaya na kwanan yaran. Na ce suna lafiya, sai an jima zan zo da su su duba ta. Sai ta murmushi ta ce, "Kin san fa Junior yana tsoron asibitin da aka yi mai allura, bai san ko sunan asibiti shi kam." Na ce zai sai mu bar shi gida ya zauna ya mana gadi, mu kam za mu zo gaida ke. Ta ce dama na san ba ku son shi. Hafsat ta ce kuma gashi angonta shine kuma ba su shirya anti. Ta ce ƙyale ta, ai na gane takun soyayya take mishi hakan dan sunan shi. Ni dai na murmushi na ce wannan mai wuyan sha'anin wa ke gane kanshi. Ga abin karya nan ku karya. Na tura gaje basket ɗin da na zo musu da shi. Ta zauna ta fara haɗa Daddy, na zauna kusa da ita, kusa da anti, yana duban wayan shi. Na je yana magana akan dabbobi. Ina gab saya zai yi ko ma yayi din. Dan na ji ya ce a shigo mai da su yau ɗin nan. Ban da fahimci komai ba tunda waya yake. Ashe abin da ban sani ba shine ya tura babana kuɗi masu yawa wai a sayo musu shanu, kuma ya ce idan ya dawo ya sau ɗin a musu kuɗin su su biya, suna son su saka su a gidan gonar su a kiwon su a ciki. Ba ƙaramin ɗaga baba ya samu ba a wannan harkar ba sosai, don riban ma kawai ya ishe shi dogaro da kanshi. Mun daɗe a asibitin muka yi musu sallama muka bar su, dan zan je yi abinci saboda Daddy da yara da ke gidan. Gaji ta ce da ni, ai Fatima za ta iya girka masu mana. Na ce Daddy ki san jiya da ban koma na ba, haka ya kwana da yunwa bai ci abinci ba. An ta murmushi ta ce ai na san ba zai ci ba, dama matan shi ma yaushe na matan shi ma yaushe ya tsaya ya ci balle na wata Fatima. Na ce anti bai tausayawa ya ci, bai tausaya ya ci, yayi daɗi fa, shi dai yana da wuyar sha'ani kawai. Duk training ɗinki ne fa haka anti. Ta zaro ito ta ce ni Rama, shirin da zaki kulla min kenan kuma ki sa matan su ce gaskiya ne dama suna kuka da ni ga komai din. Muna cikin magana sai ga shi ya leƙo yana faɗa, "Malama, kin shanya ni a mota kin bar ni fa." Neman sallama muka fito tare, yana gaba ina bin shi a baya har muka kai inda ya aje mota suka muka shiga. Maimakon mu tafi gida sai ya biya ni gidan gonar su, muka ga shanaye da aka sayo mai irin iri ne masu kyau, idan sun samu kiwo za su ƙara bunƙasa ne sosai. Ban ga ban bayan na gama gani muka bar gona, muna hanya ya ce ni, "Kin san wanda ya sayo min su, Rahama?" Na ce a'a. Ya ce baba na tura kuɗi a ƙauye ya sayo min su. Na juyo da sauri ina mamaki na ce, "Duka Daddy?" Ya ce duka mana, wasu ma zai ƙaro min su, Nasir da Junior zan sayawa da kuɗin maman su da ke guri na. Kallon mamaki nake mai. Ya ce kina mamaki ne? Na ce ai dole Daddy. Ya ce me na mamaki kuma ya samu da kama na yanzu? So nake ya bunƙasa ya bar aikin wahalar nan, idan ya samu sai irin wannan business ɗin, tunda muna saya nan gaba kuma idan mun tara ai canza wani sana'an za a yi ko. Na ce a hankali Daddy na gode. Ya ce na me fa?
Na ce wannan karamci haka ba kowa ne zai iya yin shi ba. Ya ce ni da ya yi wa karamci fa ya haifa min zuƙeƙiyar mata, ina more rayuwa na har tana sa ni kuka. Ne murmushi ya kama hannuna ya ce wallahi Rama, duk wacce ke gyara min ki haka da zan santa da na je na mata godiya. Ba nan za mu tsaya.